الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله, muna ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya mu zuwa wannan lokaci, kuma ya sake haɗa fiskokinmu a wannan wuri mai albarka don gabatar da ibada ta sallan Juma'a. An yi wannan sallah da wasu satin da ya wuce, amma wannan satin ba za a yi da su ba, suna cikin kabarruka. Ni da kai ba mu ba ne ya kawo mu wannan lokaci, illa haka Allah ya so. Inda Allah ya so mu ne a cikin kabari. So muna fata Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, mu kuma idan tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Alhamdulillah, a yau mu zai magana ne akan wato riko da sunna da kuma kauce ma ta'assubanci ma wasu maluma ko wata mashaba ko wani malami ko wani dai daban, wanda a matsayina, a matsayinka na musulmi, babu abin da za ka bi ka samu tsira sai me? Sai Allah da manzon shi. Idan ka sake Allah da manzon shi ka kama wani, to kana da matsala babba. Kuma komin malantan malamin, kuma a kowace mazhaba kake, akwai aƙidu suna yawo da yawa, amma mafiya yawa wani lokaci za a zo maka da son Allah da manzon shi, amma a ƙarshe a ƙarƙashin ƙasa ba haka ba ne. Zan ba wa misalai daga baya-baya nan wanda mun san ɗan tarihin kaɗan. Shi'a da ta fara shigowa ta fara tinkara mu lokacin da muke secondary school. Ta zo ne da son annabi. Lokacin da muke secondary school ana mana tallan Shi'a, an zo mana da cewa brothers, ko da sunan brothers aka zo mana da sunan me? Brothers. Muka karɓe ta hannu biyu. Da Zakzaky duk inda zai je, malam, za ka ga matasa an me an fito ana taryan shi. Haka ne ko ba haka ba? A zuwa ana nuna mana cewa ana son Ahlul Baiti, iyalan gidan manzon Allah. A hankali a hankali, tafiya da ta yi tafiya, a sai aƙida ce ta Shi'a Ja'fariya tana ƙasa dama. Daga baya da aka rungume ta, aka rungume tafiyan, aka yi yawa, wasu har aka ba su mukamai a jihohi, wasu a national, ko wasu a ƙarƙashin Zakzaky aka ba su mukamai. Nan ne aka fito da asalin aƙidar ainihin wato Shi'anci. Ba zan manta ba, abokina ya ziyarci gidan shi a Zaria, Yana karatu a Kaduna, a Kaduna Poly. Zakzaky na ce musu a guji duniya. Suna zanne a falonsa, yana musu wannan nasiha, sai can sai ga wani yaro daga cikin 'ya'yan Zakzaky da cinyan kaza a hannu yana figewa yana ci. Ka san yaro. Sai abokina ya ce, ah, a zuciyansa ya ce malam ya ce a guji duniya, kuma gidansa kaji ake, duk yaron nan da kaza, ya ce kuma mu guji duniya. Ya ce kai akwai magana. Tun daga nan shi ya sa ayar tambaya akan wannan tafiya. Allah ya taimake shi, ya taimake mu, ba mu yi nisa ba muka zame. Allah ya sa mu dace. To haka ake fama da aƙidu. Wasu mutane sun san shi, wasu ko ba su sani ba. Wasu aƙidan ya daɗe, yana da daɗe ne, amma saboda ko ba a wa'azi ya kai, ko ba a faɗakar da mutane, sai ga mutane ba su san shi ba. Su haka ko Boko Haram da suka zo, da farko mai suka zo a yi jihadi, a kafa musulunci, a kafa shari'ar musulunci, ko ba haka ba? Suka ja matasa, aka ja matasa, sanda aka shiga aka yi zurfi sai ta bayyana manufofinta. Wasu suka dare suka dawo baya, ko wasu da suka dawo baya bin su aka yi aka kashe. Tabbas an san za su tona asiri, aka bi su ana ta kashewa ɗaya bayan ɗaya. Asalin aƙidan bai bayyana ba yanzu ya bayyana, sai an gaya maka? Ba sai an gaya maka. To akwai aƙida ta, to kun ga kowa ya tashi sai ya fake da Allah da manzon shi ko da son annabi, sai daga baya sai kaga kuma ya bayyana abubuwan da asalin aƙidar da take ɗauke da shi a wannan ƙungiyar. To a yau akwai aƙida ta ainihin mu'tazilanci, wanda idan kana karatu ko kuma karatu ya biyo kai za a yi bayani, tunda yanzu ba lokaci ne na wannan faɗaɗa bayani. Aƙida ta mu'tazilanci su kuma soke wasu daga cikin hadisan manzon Allah ingantattu. Wasu daga cikinsu sai suka fito da aƙidan ai su ‘yan masaban malikiya ne, su ‘yan masaban me? Malikiya. Don ba halin su ɗauko shafi'iya, tun da kun ga a nan mu ɓangaren ina Afirka ne ko an fi shahara da mazhaba ta malikiya, haka ne? To sai aka fake da wannan, amma sai suna soke wasu hadisan manzon Allah waɗanda suka inganta. Daga ciki da zan bawa misali shine sun soke hadisin sitta Shawwal. Kowa ya sani akwai wani malami da yana tafsiri duk shekara a Najeriya nan ta arewa, ya soke azumin sitta Shawwal, ko bai soke ba? Amma ya zo da menene? Da manufar shi ɗan malikiya ne. Amma akwai aƙida a ƙarƙashin ƙasa ta mu'tazilanci. Duk duniya babu wani malamin sunna wanda yake bin tafarkin Allah da manzon shi da ya taɓa soke azumin sitta Shawwal, ko akwai? Babu. Kuma an sami mabiya sun karɓa. Kwanan nan nake ganin wani clip na ainihin farfeso a Sheikh Mansur Sokoto, yake cewa za su yi ma wannan malamin diran mikiya, dole a kira shi a yi muƙabala da shi a shirya. Haka ne? Bi ma'ana a zo a zanna da shi ya kawo hujjojinsa, bayanan da yake yi nan na shari'a, yake ta kore wasu hadisai, ya kawo dalili. A lokacin da na ga kilikin na ce, Professor, wallahi ni Abubakar Dabo, kun makara, saboda kun bari ya dasa wa mutane wata guba da tun farko da ya fara wannan al'amari ku stopping ɗinsa, ku fito media ku watsa, ku ce kuma ya zo ya ba da hujjoji. Amma ya fito da ya sanya Malikiya a gaba, amma a baya akwai wani al'amari. Saudiya koransa suka yi. Duk wanda Saudi suka kora, malaman Saudiya suka buga stamp an kore shi kar ya sake taka musu ƙasa, yana da matsala a aƙidan shi. Wallahi baka zuwa da aƙida ta Ahlus Sunna wal Jama'a Saudi su kore ka, wallahi babu. To aƙida ce ta mu'tazilanci. Daga ciki zaka gani wasu jahilci yasa suke bi, sun aza haka ne. Sai a ce maka ai ana sallah sake hannu ake, ba a riƙe hannu. An soke hadisai da aikin annabi da ya yi. Akwai hadisi da za ka kawo ko da da'ifi ne, wani sahabi ya reto cewa annabi ya sallah hannunsa na sake? Babu. Sai ya ce maka ai Malikiya ne. Wannan shine shahararren littafin Imamu Malik, haka ne, Tanwirul Hawalik, wanda aka fi sani da Muwatta. To a cikin wannan littafi, a shafi na 176 zuwa 177, ya kawo hadisai guda biyu na riƙe hannu a sallah. To amma an ce Malikiya ne, shi kaga bai kamata ya yi ba ko? To abin da kuma baya yi kuma ya kawo a littafinsa, yaya kenan? To me yasa ya kawo? Eh, me yasa ya kawo? Kamar yadda Sheikh Jafar ya tawa rahimahullahu, Allah ya gafarta mishi, ya taba challenging yan ɗariƙan Tijjaniya da Qadiriyya cewa idan mauludi da kuke yi gaskiya ne, to ku kawo mana babinsa cikin ƙawa'idi ko Ahdari ko Ashmawi ko Iziya ko Risala ko gashi nan. Shin su wa'yancan da suka gabata sun manta ne, ba su kawo shi cikin littattafai ba? Ko kuma jahilai ne? Sai a kawo maka cewa wai Sa'idu bin Musayyib, kun sai yana daga cikin manyan tabi'ai, wai ya riski sahabban manzon Allah a garin Madina 70 ko sama da 70 suna sallah suna sake hannu. So saboda haka kenan mu ma za mu yi sallah sai mu sake hannu. To mu'aza wannan asarin gaskiya ne. An ce ka bi Sa'idu bin Musayyib ne? An ce ka bi sahabbai ne? Wa aka ce mu bi? Shiryan wa aka ce mu bi? Wallahi duk matsayin sa da Abubakarin, shi ma manzon Allah yake bi. Bai kai matsayin da za a bi shi ba a wajen hujja ko a shari'a cewa a bi shi. Allah ya ce in tuti'uhu tahtadu, in kuka bi shi za ku samu shari'a. Bari mu ɗauko duk wani malami da ka sani a duniya, ƙoƙari yake ya ɗora al'umma akan tafarkin wa? Tafarkin manzon Allah. Sai dai zai iya daidai a nan kuma ya faɗi a nan, ko ba haka ba? Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Kullum wajen muƙaddimansa, ko yau aka sa kaset ɗinsa na karatu, in ya zo gabatarwa sai ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga al'ummar musulmai. Na bata? Kun ji abin da ya faɗa? Kenan ka yi riƙo da Alƙur'ani da sunnan manzon Allah, wallahi shine tsira a wurinka. Duk lokaci da ka sake manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuka nake sallah. Yana yadda sahabbai, mu mun tsira, mun fita, muna nan. Wallahi idan ba ka yi sallah irin sallan manzon Allah ba, wallahi kana da aiki a gaban Allah ranar tashar kiyama. A aikin hajji annabi ya ce khudhu anni manasikakum, ku riƙi aikin hajjin ku daga gare ni. Wallahi bai ce ku riƙa daga wajen sayyidina Abubakar ba, bai ce ku riƙa daga wajen Sayyidina Umar ko Uthman ko Ali ko wajen wani sahabi ba, ko ku riƙa daga wajen matansa, ku riƙi aikin hajjin ku bayana daga wajen Nana Aisha. Yace khudhu anni manasikakum. Ga ayoyi nan birjik wanda Allah yake lurar da mu cewa mu yi riko da annabi. Kama an zo an ce maka ka sake hannu ka yi sallah, ai Sa'idu bin Musayyib ya samu sahabbai 70 suna sake hannu a sallah. So da haka wannan shine hujja. Ka aza muna da ayar tambaya akan wannan asarin, ba yadda za a yi sahabban manzon Allah su canza, su ba sa rena kankantan aiki. Duk aikin da annabi ya ƙoƙari suke su yi, kuma ka zo ka ce wai bayan ya mutu sun canza, wane kai? Akwai ayar tambaya akan wannan. To mu'aza ya tabbata an yi, amma sai ga abin da manzon Allah ya yi. To wanne za mu yi? Shin na manzon Allah za mu yi ko kuma na ainihin bayanan da Sa'id bin Musayyib ya yi shi za mu yi? Kun ga inda ake samun matsala kenan. Sai a zo a ce a'a, kafi Sa'id bin Musayyib ilimi ne, shi fa babban tabi'i ne, shi kaza. A'a, ba wanda ya musa matsayinsa, ba wanda ya musa darajar shi. Amma in haka ya tabbata za mu ce a'a, an samu kuskure, za mu riƙe na manzon Allah. Haka ne ko ba haka ba? Don haka Gumi yana cewa me karatun hadisi da aiki da shi, ba Gumi wannan ba fa, Sheikh bari faɗi sunan da kyau, Sheikh Abubakar Mahamud Gumi, Allah ya ji kanshi. To ai ka gane yanzu da wa nake magana ko? Karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga al'umman wa musulmai. To bari mu da mai Ahdari, ai na masaban Malikiya ne ko? A muqaddima ɗinsa kullun na ja hankalinmu akan wannan. Yace wala yahilu lahu an yaf'ala filan hatta ya'lama hukuman lahi fi. Baya halatta a gare ka kai musulmi baligi ka aikata wani aiki baka san hukuncin Allah a kai ba. Na yi masa ƙarya? Ka buɗe a hadarin, ka je can ƙarshe bakin boda, muƙaddima, amma ba ƙarshen littafi ba. To idan bai sani ba fa, wa yas'al ulama, ya ce tambayi malamai. Wa yaktadi bil muttabi'ina, ya ce yayi koyi da masu bin me li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bai ce da sunnan shi ba, bai ce da sunnan Malikiya ba, bai ce da sunnan wata mazhaba ba, da sunnan waye ce? Li sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. A sai shi ma Ahlus sunna ne, yana kuma kwadaitar da mutane da su bi me? Su bi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka koma wajen Ashek Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya ji kansa, yake karatun hadisi da aiki da shi Hadisi shine sunna aiko, shine zama lafiya ga al'umman musulmai. Alladhina yadulluna ala ta'atillah, sune malamai masu bin sunna, sune waɗanda suke shiryar da mutane kan bin tafarkin Allah. Wa yuhadhiruna man ittiba'i shaytan, kuma suna tsawatarwa kan bin hanyar shaytan. Yani annahu la yahillu lil mukallaf, baya halatta ga baligi an yataqaddama ila ayyi fi'lin, yace gabatar da kowane irin aiki. Na shiga sharhi ne, sharhin kuma ba ne na kirkiro shi ba, ka je ka dubi ainihin Halul Masalik, sharhin da babban malamin na ƙasan Mali ya yi wa Ahadari, shi ya yi wannan magana a cikin na ciro, ba nawa ba ne. Ya ce baya halatta ga mutum baligi da ya gabatar da wani aiki na ibada ko na mu'amala illa ba da an ya'lama hukumar lahi fi zalik, wallahi sai in ya san hukuncin Allah akai. Wa annahu in jahala hukman min ahkami shari'a yas'alu ahla al-ilm, idan ya jahilci hukuncin shari'a kai ya tambaye masana ilimi akan wannan. Don Allah yana cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah fa yace wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Wallahi wannan ayan shine Sheikh Abubakar Mahmud Gumi yake kawowa bayan ya ce karatun hadisi da aiki da shi shine zama lafiya ga al'umman musulmai. Sai ya ce min wa man yushaqiqir rasul, ka je ka ɗauko kaset ɗinsa ka saka ji. Bari mu ji wayannan manyan maluma da suka shahara a duniya guda huɗu. Amma ka sani annabi fa da zai mutu ko kafin ya mutu babu bayanan da bai mana ba, hatta abubuwan da za su faru a ƙarshen duniya, alamomin tashar kiyama, annabi ya yi mana bayani ko? Amma da Allah kana da wani hadisi guda ɗaya da annabi ya bayani ya ce a bayana za a samu wasu mazhaba guda huɗu, ko jaziratul arab ku bi mazhaban wane, ko magharib Afirka ku bi mazhaban wane, ko Asia ku bi mazhaban wane, ko Latin America ku bi an samu wani hadisi? Amma wallahi annabi babu bayanan da bai mana ba, hatta zuwan Dajjal sanda annabi ya mana bayani, ko ba haka ba ne? To amma fa ka sani ni fa mai kuskure ne, in akwai hadisin da annabi ya bayani ka bi wata mazhaba ba sunnan shi ba, mazhaban wani malami ba sunnan shi ba, wallahi ka kawo za mu karɓa, kuma sati mai zuwa za mu zo mu sanar an samu hadisi. Mu ba ban kaura muke ba, ka kawo mana hujja. A ƙa'ida duk abin da ya tabbata a ƙur'ani da sunna, wallahi in kai musulmin ƙwarai ne ko kana kan kuskure a can baya, in aka kawo maka ka amshe shi, ka gode ma wanda ya baka, ka gode ma wanda ya nuna maka, don masoyinka ne. Na fata mun gane. Don annabi ya ce kullukum khata'un. Wannan ba shi ke kore wai malaman fuka haƙun malikiya da suka yi rubuce-rubuce na a'a suka wa'idi, Akhdari, Ashmawi, Iziya, wane ne wane ne, duk wallahi malamai ne sun yi iya ƙoƙarinsu. Amma inda duk aka zo aka fahimci sun yi kuskure, dole a ajiye kuskurensu a ɗauki daidai. Wallahi ba wani malamin da ya wuce wannan. Me yasa kake gani malami na raye zai buga littafi, an jima can sai ka ji ya ce maka second edition, ko ba haka ba? Ya buga na farko sai a ce maka bugu na biyu, a'a ta an jima kuma ka ji an fito da bugu na uku, saboda yana ta gyara, yana ta gyara.
Ko ba yi? Yana ta gyara. In ya mutu shikenan. To in ya mutu kuma wani zai iya zuwa ya samu mai kuskure a ciki, gyara a ciki. Don ya gyara kuma sai a ce don me ya bai kai ya wancan malami babban malami ne, wane ne wane ne? A'a, in ya tabbata gyara ne, kalas, a karɓa bil hujja. Yanzu misali wani ko a zamanance wani yanzu ya ce mana yaro yana fara motsi a cikin mahaifiyarsa wata 3, ko ya ce yaro yana fara motsi a cikin mahaifiyar shi wata 6, sai mu ce a'a, mun samu wannan kimiyyar daga as-sadiqul masduq la yantiqu anil hawa, shine manzon Allah ya ce ana hura maɗarai lokacin da ya kai wata 4, ran da ya cika wata 4 a ranar za a busa masa rai. An busa masa rai, me zai yi? Motsi. In ka ce wata 3 za mu ce a ka saba ma sunna, sai mu ajiye watanka 3, sai mu ɗauki na manzon Allah. Shine fa kawai fa jama'a. A sai a ce ai kafi wancan doktor ilimi, a shi kuma ya fi manzon Allah ilimi, ko ba ka? Mu dubi matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hadithin yana nan cikin Riyadus Salihin. Abu Hurairah aka nada shi stokifa ya kula da abincin zakka, sai lura abincin na raguwa, rancin yayi dako. Hadisin mashhurun, kowa ya san shi. Barin takaita mana. A ran dare na uku da ya sake kama shi, ya ce yau kam sai na kai ka gaban manzon Allah. Ya ce don Allah ka yi haƙuri, zan baka fa'ida, amma ka sake ni, kar ka kai ni gaban manzon Allah. Ya ce duk lokaci da ka zo kwanciya bacci ka karanta ayatul kursiyu, shedan da zai kusance ka ba a wannan dare har sai gari ya waye. Da washe gari ya zo gaban manzon Allah ya ce ya kuka yi da abokin karawanka jiya da dare? Ya ce kaji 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 abin da ya gaya mai, sai na sake shi. Sai ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne, amma shi maƙaryaci ne. Shi yasa kai ma yanzu in zaka kwanta bacci kake karanta mai ayatul kursi, ko baka karantawa? Ba ma ba ka karanta, to akwai aiki. So don haka shi gaskiya ko bakin waye, ko ɗan ƙungiyanka ko ba ɗan ƙungiyanka ba, ko ɗan garinku ko ba ɗan garinku, ko malaminka ko ba malaminka ba, in dai gaskiya ne ya faɗa, duk gabanka da shi, duk ƙiyayyanka da shi, ka ce gaskiya ya faɗa, amma ni dai ban shiri da shi. Da rashin shirin ku wannan can ku ka sani, ku je ku yi ta yi. Ko wa'azi ka zo yi, ka kafa hujja, wane ya binciko bayani, ya yi bayani gamsashe, don haka ku bi bayanansa, bayanansa yana da hujja. Ko da ya auren maka mata ka sake, kai wannan bayanin ba ruwanka, wannan abin da yake tsakanin ku kai da shi ne. In ya auren maka mata, oho, mu ba mu sani ba, wa ya ce ka sake? Eh? An gane? To bari mu ji zantuttukan su kansu wa'annan manyan maluman da ake ta'assubanci da mazahibin ɗinsu, me suka ce ne? Game da bin sunna. Na farkon su ne shine Abu Hanifa, shine number one, shine babban su. Abu Hanifa asalin sunan shi shine Nu'man bin Thabit rahimahullahu, qala ya ce idza sahha al-hadith, ba akwai masaban Hanafiya ba, amma ku ji abin da ya ce, idza sahha al-hadith, in dai hadisi an samu daga manzon Allah ya inganta, fa huwa mazhabi, shine fa ni ma nan na fuskanta.
Ka je ka duba Alhashiya na ainihin Ibn Abidin da kuma risala ɗinsa. A wani zancensa ya ce, la ya hillu li ahadin, baya halatta ga kowaye a duniya, an ya akhudha bi qawlina, ya riko da maganarmu, malam ya'lam min aina akhadnahu, bai san ina muka ɗauko wannan maganan ba, kawai ya kama ya riƙe, bai sani ba ina muka samo mu ma, kuma ya kama ya riƙe. Ya ce bai haramun ne ga kowaye. Ka je ka duba al-Intiqa na Ibn Abdul Barr. Na biyunsu wannan, saboda ba lokaci ne na faɗaɗa bayani ba, babu lokaci. Na biyunsu, bari mu hakaito shi kuma nasa, Imamu Darul Hijra, shine Imamu Malik bin Anas rahimahullah, wanda a nan ɓangaren mu ake cewa ana bin mazhabansa ko? To bari mu ji kaɗan daga cikin zancensa. Ya ce, inna ma ana basharun, ya ce ni mutum ne, ba mala'ika ba, ba annabi ba, akhtau wa usibu, ina kuskure kuma ina daidai. Menene ya dogara da shi? Annabi ya ce kullukum khata'un, ko? Yace nakan yi kuskure, nakan yi daidai. Yace fanzuru fi ra'ayi, ku dubi duk maganganun da nake faɗa fa, ku riƙa dubawa. Fa kullu ma wafaqa alkitabu was sunna, dukkan abin da ya dace da sunna da littafin Allah da sunna, fa khudhuhu, ku riƙe shi, ku riƙe shi. Wa kullu ma lam yuwafiq alkitab was sunna fatrukuhu, dukkan abin da na faɗa kuka sa shi a ma'aunin littafin Allah da sunnan manzon Allah bai shiga ba, ya ce fatrukuhu, ku bashi. Ka je ka dubi Aljami' na Ibn Abdul Barr. Wa qala aidan, har yanzu Imamu Malik rahimahullahu ya ce laysa ahadun ba'da Nabi sallallahu alaihi wasallam, babu wani a duniyan nan bayan manzon Allah, illa yu'khadhu min qawlihi wa yutraku, face ana iya karɓan maganar shi kuma ana iya bar mishi, illa Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi kawai wanda zai faɗi magana ba wanda ya sai ce don me, ba wanda ya sai babu ko ba za a yi ba, babu. Ka je ka duba Usulul Ahkam na ainihin Ibn Hazm. Ga Imamu Shafi'i yake cewa idza sahha al hadith fa huwa mazhabi, ya zo daidai da magana Abu Hanifa. Yace idan hadisi ya inganta, ni ma a nan nake, nan na fuskanta. Ka dubi al-Masdar Sadiq na An-Nawawi. Wa qala aidan, ku ji shi Imamu Shafi'i don ya nuna maka bin sunna shine mafita, ya ce idza ra'aytumuni aqulu qawlan, idan kuka ji ko kuka ganni ina wata zance, ina faɗa muku wata magana, wa qad sahha an nabi sallallahu alaihi wasallam khilafuhu, amma kuma an samu wani magana daga manzon Allah sabanin abin da nake gaya muku, fa'alamu, ya ce wallahi a lokacin kusan ni Ima Ash-Shafi'i ni anna aqali qad zahaba, wallahi a lokacin ban da hankali, in dai zan yi magana ya saba da zancen manzon Allah, a lokacin ku ɗauke ni mara hankali nake kawai. A wannan shine gaskiya ko? Yaushe za a zo ana ce maka manzon Allah ya ce, sannan ka ce wai malam wane ya ce? Wani malami ne yake da wannan matsayin a duniya? Don Allah ku gaya min. Mu fa gaskiya muke nema jama'a, wallahi ka kawo mana gaskiya yau za mu karɓe ta. Mu ba hayaniya ba ne.
Addinin nan na waye? Na Allah ne. Kuma sai ya turo da manzo ya koya ma al'umma ɗin yadda za su yi addini yadda Allah yake so. Ko ba haka ba? Inda ya so sai ya bar mutane kawai, kowa ya yi abin da ya ga dama. Shi kansa manzon sai aka turo, ana turo masa mala'ika Jibril, yana nuna masa, yana koya masa yadda za a yi abun. Haka ne? Ko ya karantar masa da abun, ƙur'ani kenan. Ta sa ɓangaren ƙur'ani nake kullum jan hankalin, ba ka zama malamin kanka, ba ma a ƙur'ani ba, a kome ba ka zama malamin kanka. Ka duba, don Allah barin tambaye mu, da wanda ya yi shigar kada ya koyi mota saboda akwai motoci a gidansu, ko ba a samu? Na san kaye, ina ganin ka, na san yadda ka koyi mota, saboda opportunity da kake da shi, akwai motoci a gidanku. Kwazan kawai sai ka je ka ɗauko ki, ka yi kihin mota kawai ka kama ka fita, don ka ga yadda ake ribasi, ake tukawa haka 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 da haka har. Ko ba kai ba ne rancan a gida dan uwanmu ya zo ya faka mota, sai batan kai ya barki a ciki, shi kuma shirme. A lokacin ana sauke gidan mota ma ba damu wai za a zo a saci mota ba. Ba kai ne ka fito kawai ka shiga ka ɗauki kai kikin mota, ka buga mata ribar, kai bayar da kirkasha, kai gaba, kana yin gaba ka je ka hau tudun kusa da gida, ka manta inna tana kicin, ta hange ka ta ainihin hujin kicin, ta ce na shiga uku, ga kai a tare a tare. Mai mota ya fito cikin gida da gudu, aka zo aka tare ka. Ko ba kai ba ne? Kai ne. Yanzu iya motanka zai zama ɗaya da haka ta koyi mota, iya motanka zai zama ɗaya da wanda ya yi karen mota, ya bi mota shekara da shekaru, aka fara direba ya matsa kusa da bakin ƙofa ya bashi stiyari tukuna, haka ne? Ya fara yana seti, ana masa seti, yana koyan seti, a zo a nuna masa mota ta tsaya, ce to wannan matsalan kafireto na kwance. Don Allah iya motarsa zai zama ɗaya? To duk wanda ya karantar da kansa da wanda ya je gaban malami ya kwanta ya ɗau karatu, wallahi ba ɗaya suke ba. Wallahi ka manta za mu yi tafiya kace in baka mota, in ce a'a wallahi ba zan baka ba, ban gaji ba. Ko ba haka muke da kai ba? Wallahi haka ne. Ko kwanan nan ba mun je taziyar mamanmu ba, daga nan hajalingo na tuka mota haka muka dawo, kace in baka ban gaji ba, nace ban gaji ba, ba ruwanka, don ban gamsu da tukinka ba. Ni da nake muku ma ce to kai ma ya wallahi na bi hatta wannan ya sunan wayannan manyan motocin katakon nan, roka, na bi roka, na yi karen motan roka, na bugi bodi da kake gani na. Na bi kuma farko an bani danke na yi seti, ni an bar ni mota ta ɓaci in kwana a ciki a daji, ban san iyakan shi ba. So don haka ya Alhaji Manu, to a to ya zan baka mota kai da ka koya a gida a wajen direban gida, ko kawai kana satanki kawai ka tafi ka ce in baka mota ka tuka ni? A in ban san ka ba, ban san ka ba, amma wallahi in na san ka ni ka bar ni in tuka mota ta, don ba zai yi iyawanmu ya zama ɗaya ba. Alfahari nake yi ba. Yanzu dattijanmu nan sun iya mota, don Allah a gida suka koyi mota? Wallahi sanda suka bi mota suka shuya a dake su, ni an sha marina akan setin mota, seti amma ne saboda na karkace ban bi hanya daidai ba, ina so mu yi hatsari ne, kai a wanke ni da mari. Wayanda ba su ga malam ba yau dai sun gan shi ko? Masha Allah, alhamdulillah, barakallahu fi. Don haka Imamu Shafi'i yake cewa duk lokaci da annabi ya ce wani abu, ni ko na faɗi wani abu daban saɓanin abin da annabi ya faɗa, to ku ɗauka lokacin ban da hankali. To ga na hudunsu, Shine ainihi wato Imamu Ahmad bin Hanbali. A gurguje saboda lokaci, ya ce kai, kada ku yi min ta'assubanci, kada ku yi ma Maliku ta'assubanci, kada ku yi ma Imamu Shafi'i ta'assubanci, kar ku yi ma Imamu Auza'i da Sauri, kuma ku je ku riko inda muka ɗauko, kuma ku je. Ba ana tafiya ba yanzu, ana tafiya Madina, ɗaliban Madina akwai wasu daga cikin mun nan malamanmu ne, ga sunan jami'a Islamiyya ta Madina, alhamdulillah, Allah ya sanya albarka, sun yaye ɗalibai malam, sun yaye, sun yaye, yanzu muna ta amfana da su, muna ta shan sunna, Allah ya saka musu da alheri. Yake cewa wallahi, ya ce dukkan faɗe-faɗen waɗannan malamai ra'ayinsu ne, ni duka ɗaya ne aurena. Abin da yake hujja shine qala Allahu qala Rasul kawai. Allah yake cewa wa ma atakumur rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Ko ba haka Allah ya ce ba? Gargaɗi da Allah ya yi, ku ji mai zafi, mai razanarwa. Yace falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Ayi wa masu saba wa manzon Allah gargaɗi, a ja kunninsu, idan ba su daina ba wata musiba ko azaba mai raɗaɗi za ta shafe su. Har ka zo ka ce wai in ba a bi waɗannan littattafan ba ko rabon gado ba za a iya ba, amma sai ka ce wai banda sahabbai banda tabi'ai, wace ka to ka cire su? Me yasa ka cire sahabbai da tabi'ai? A'a, duk waɗannan littattafan ba wanda yake Musa maka ko Musa wa cewa ba littattafai ba ne wanda za a karanta. Abinda kullum mu almajirai da malamanmu na Ahlus Sunna wal Jama'a suke kira shine duk inda kuka ga kuskure da bai dace da sunna ba ku ajiye shi. Shikenan. Ba mu kawo hujja da Ahdari ba yanzu? Mun kawo. So don haka ka kiyaye addini, wallahi kar ka gurɓata ma al'umma aƙida, amana ce Allah ya baka. Duk wanda zai tashi gaban al'umma ya ce ya faɗi zance, wallahi ya tabbatar abin da zai faɗan nan ƙala Allahu ne ƙala Rasul. Idan ba haka ba, to yana da hujja kenan da zai iya tinkaran Allah ya gaya masa, ya bashi hujjan da zai tsira gobe kiyama, wanda kuma bai da shi, ba ka da shi, ban da shi. Don haka a gudu tare ne a tsira ne tare. In kana na sallah kana sake hannu, ka dawo ka riƙe hannu, shine sunna. Wannan aƙida ta mu'tazilanci ana kore mutane da karatun hadisi, sai a ce ai baka kai ka karanta hadisi ba, baka kai ka karanci arba'una hadith ba, baka kai ka karanci Bulughul Marami ba, baka kai ka karanci Riyadus Salihin ba, baka kai ba tukuna. To sai yaushe? Kuma har ka fito ka riya cewa wai duk garin nan duk kubo ba wanda yake da ilimin da zai karantar da Bulugul Marami da Umdatul Ahkam. Kai malam, ka dawo, kuskure ne wallahi, babban kuskure, ba daidai ba ne.
To wa zai karantar da Bulugul Marami da Umdatul Ahkam ɗin kenan? To idan babu, muna roƙonka don Allah ka buɗe aji, wallahi za mu zo ka karantar da mu, wallahi za mu zo ka karantar da mu, ko ka gaya mana malamin da ya dace mu je mu karanci wayannan littattafan a gaban shi, wallahi za mu je. Mu ƙoƙari muke mu fahimci ina gaskiya take ko mu bi. Don haka wayannan aƙidu ka kiyaye, ku kiyaye, wallahi ku san wane ne malam mai adar ya gama komai, ya ce wallahi mu bi malaman sunna. Su waye malaman sunna? Waɗanda suke bin sunnan manzon Allah. Ya yi bayani. To me rage min, me rage maka shine sai mu bi. Haka ne? So don haka wallahi duk wanda ya zo tallan aƙidansa ya fara maka bayani, sai ka je ce maka ya ɓoye wata aƙida a ƙasa, sai ya ce maka ya zo da son manzon Allah. Ya zo da son manzon Allah, amma sai riƙa soke maka wasu hadisai sahihai, yana sokewa. Me amfaninsa? Kai kuma madadin kai bincike ya hadisin yake, baka bincike. So don haka su Boko Haram, su Shi'a suka shigo da sunan son ahalin manzon Allah da son jihadi. Boko Haram ta shigo, za a yi jihadi, za a kafa musulunci, za a kafa shari'ar musulunci, za a kafa gwamnatin musulunci. Ta yanzu wayannan aƙidu ta mu'tazilanci, su kuma wasu daga cikinsu sun fake da malikiya, sun fake ne da malikiya. In ka ji cewa ai yana magana ne akan masaban malikiya, sai ka ce a wannan ai daidai ne, alhali akwai ɓoyayyar ajanda a ƙasa. Sai a fara soke maka wasu hadisai. Na gaya mana nan hadisin da aka fara soke mana a nan Najeriya, hadisin sitta Shawwal, cewa bai tabbata ba, aka hana wasu yin sitta Shawwal. An zo an soke hadisan riƙe hannu a sallah. A hankali a hankali za a zo a dinga soke muku wasu hadisai wanda sun inganta. Don haka fa'tabiru, wallahi ku lura, ku lura, ku buɗe idon ku, wallahi kowa ya koma ya yi karatu. Ka yi karatu, kar ka zanna kawai ana ta yi maka bayani, ana ta zuba maka bayanai ba hujja, sai kwatance-kwatance. Wallahi kar ka yadda da wannan. Ka koma kai ma ka ɗauko inda suka ɗauko, ka yi karatu. Wallahi tsufa, furfura baya hana karatu, wallahi baya hana sarauta. Ka dubi wa Ibn Hazmin, wallahi ɗan sarauta ne, ɗan mai kuɗi ne. Wata ran ya shigo masallaci, sai zai zauna, zai nafila, sai ya haɗu da wani malamin malikiya a ciki, ya ce kai, bayan la'asar ya ce kai, wa ce ma ana nafila, zauna. Sai ya zauna. Ya je wani wuri wata rana, ya shiga masallaci, ya nemi wuri zai zanna, a sai akwai wani malami ba shafi'i a ciki, ya ce kai, wa ya gaya ma an shigo masallaci ana zama ittahiyatul masjid? Ya ce to can an hana ni, nan kuma an ce na yi. Ya ce wallahi karatun nan sai mun yi shi. Ya cire rawanin sarautan ya ajiye, ya ajiye kuɗin, ya kama karatu. Kai ma ka yi haka mana, ni ma na yi haka. Wallahi ka ajiye sarautan ka, ka ajiye komai, kama karatu. Wallahi an daina bol da kai kenan, an daina. Allah ya samu dace. Sorry please for the time. Assalamu alaikum.